العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة الكرام. A yau ma kamar kullum za a yi bayani a taƙaice abin da huɗu ba. Allah ya sa abin da aka faɗi ya amfane mu duniya da lahira. Abin da huɗu ba ta kunsa shine irin zamantakewa na jama'a da irin abubuwan da ke gudana a tsakaninsu na maganganu. Wanda irin wannan magana, tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan irin maganar da za ka yi wa ɗan uwanka in baya nan ta alkhairi. Kada ka kuskura ka yi bayani, ka yi magana a kan shi na sharri inda baya nan. Kuma wannan abun ko da yana aikatawa, kar ka faɗi. An gane ko? Inda aka nemi ka yi bayani in an kira ka game da wani, shine inda wata mu'amala za ta shiga. Bashi ne ki da wannan mutumin yana cinye kuɗin mutane, wani ina so ba wani bashi ne, ka gani a karka bashi, shikenan. Ya ci na wani, ya ci na wani, ba ruwanka. Aure zai yi, mutumin da ba mutumin kirki ba ne, bai riƙe aure, ko bai iya ciyar da ainihin iyalin shi. Ka ji, ka ji, gashi gashi zai aure, to gaskiya wannan mutumi ba ya da iyali, shikenan. Ko ba zai iya ba, ba a nemi binciken bayanin irin yadda yake ainihin zaune a gidansa ba. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ja kunnen mu inda yake magana, Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Allah ya ja kunnen mu daga cikin maganganun da za mu yi wa ‘yan uwanmu ma akwai magana da ainihin izgili, jin ainihin kai na fi wani ko ainihin halin da wani yake ciki mummuna ne, bari in mishi ainihin rara gefe in ba ta mishi rai. Allah ya ce kar ma a yi wannan. Shi ne istihza'i. Allah ya ce ba ka tsammanin shi wannan ya fi ka a wurin Allah wanda ake wa istihza'i nan. Saboda ainihin al'amarin musulmi ko mu'mini a tsoron Allah a zuciya yake. Allah kuma ya ce babu wanda ya fi a wurin shi sai wanda ya fi tsoron Allah. Saboda kuma tajassus ba kamar yadda Hausawa ke ainihin abin nan fassara shi ba. Ko a yanzu ne kai a cewa ainihin zato zunubi, a abin da ake nufi zaton da yake na zunubi shine ba duk zato yake zunubi ba. An tambaye ka abu ka faɗi abin da yake sabanin wannan zato kake, wannan ba kai zunubi ba. Inda ake magana a nan, zaton da yake na zunubi shine ka yi wa ɗan uwanka mummunan zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zannu bil mu'minina khair, ku yi wa mu'minai zato na alkhairi. Zaton da kai mishi mummuna shine ainihin yake ainihin zunubi a wurin Allah, ka saba wa Allah. Saboda haka kar ka wa ɗan uwanka izgili, kar ka wa ɗan uwanka ainihin abin da zato mummuna, kuma kada ka jefi ɗan uwanka da mummunan suna, haka Allah ya ce wala talmizu anfusakum.
Imanin wa ihtisaban Allah ya kona shi. Saboda haka ainihin wajibin mu ne mu lura da wannan, wajibin mu ne mu kiyaye wannan, wajibin mu ne mu gane mu riƙe harshen mu. In ba haka ba harshen mu zai girbo mana abin da ba mu tsammanin ainihin za mu gaba da shi. Ranar da idan an ce mutum ya ba da dukkan abin da duniyar nan duk ya ce ta ce ya bayar, zai bayar don ya fashi kanshi. Allah ya ce wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Ba dan komai ba don abin da ba su tsammani a wurin Allah suka samu. Azabar da ake faɗi suna ganin wasa ne, sai ranar da za su ga cewa abubuwan da harsunan su suka girmo musu sun afka su a cikin wuta. Saboda haka nan ne mutum zai yi tunani ya gane cewa ainihin ya zan yi, ya zan yi. Saboda haka wajibin mu ne mu nisanci ainihin maganganu. Kuma ba wai mu mu faɗa ba ma, a faɗi kana wani shi ma ainihin haramun ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya gaggawa wanke wannan mutum. Kuma annabi yana cewa wanda ya kare wa ɗan uwansa, wanda ya kare mutunci ɗan uwansa, Ubangiji zai tsare shi shi ma daga ainihin shiga wuta ranar kiyama. Da wani ya faɗi cewa wani mai kaza ne, kai sai ka ce a'a ba haka ba ne. Ka ji ga yadda al'amari yake, eh ka sani, in ba ka sani ba kai marwa ya rufe bakinsa don bai don kada shi ya cutu, kai ma ya cutar da kai. Ko ba Allah Tabaraka wa ta'ala yake jan kunnen mu cewa kada mu zauna da irin waɗannan mutane ba. Wa idza ra'aita allazina yaquluna fi ayatina fa'rid anhum. Allah ya ce in ka ga waɗanda suke wasa da ayoyinmu, abin da muka ce kada a yi suna aikatawa, Allah ya ce ka kawar kai daga gare su. Allah ya ko kuma Allah ya ja kunnen ka ya ce wala taqul ba'da dhikra wa wani ma in ma yansa ya ma yansa ya naka shaytan, ya ce idan shaytan ya manta da kai, fala taqul ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Kada ka zauna bayan ka tuna cewa waɗannan mutane a zalimai, waɗannan mutane masu yi da mutane ne, waɗannan mutane an zauna da su kuma suke yi, sai kuma suke yi. Ya ce to kada ka sake zama da su in ka tuna. Ta yi shaitan ya ɗebe ka, ka zauna tare da su suna wannan maganganu, da ka tuna ka ba su wuri. Ko a can baya ce hatta ya kogo fi hadithin gairi, sai sun afka wa wani magana wacce ba wata wanda suke yi ba ta sabon Allah nan. In sun koma suna magana kirki, ka iya zama tare da su, sun zama mutanen kirki. In sun koma suna maganganun banza, sai ka tashi ka rabu da su. Ko mai ahalari ma ya ja kunnen mu, kada mu zauna da ainihin fasiki, ko kada mu saurare shi. Saboda haka ashe wajibin mu ne mu kiyaye, wajibin mu ne mu tsare. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Saboda haka muna ganin abu kamar wasa, mutum biyu sun zauna sai ka ji suna magana na uku,